Allah dai yana gani abin da kai ba daɗi. Ga ƙudiri na. Abin da ka yo shi za a yi ma, lamarin ka yana da ɗamuni. Ƙudiri na. Allah ma yana gani abin da kai bai yi ba. Ga ƙudiri na. Abin da ka yo shi za a yi ma, lamarin ka yana da ɗamuni. Ƙudiri na.
Zabuja Restaurant.
Zabuja Restaurant.
Zabuja Restaurant.
Zabuja Restaurant.
Zabuja Restaurant.
Zabuja Restaurant.
A yanzu a birnin Kano, a titin Zoo Road, gidan ɗan Asabe, mun buɗe muku wajen abinci sabo.
Muna sai da nau'ikan abinci kala-kala.
Akwai fried rice, akwai white rice, akwai jollof rice.
Kama daga tuwon shinkafa, tuwon semovita, sannan tuwon alkama.
Sannan muna sai da ɗan wake, shinkafa da wake.
Akwai masa, sannan akwai sinasir, akwai funkasu.
Kunun gyaɗa da alala.
Akwai farfesun kaza, akwai kuma farfesun kayan ciki, akwai farfesun rago, akwai farfesun cowlek, sannan akwai farfesun cowtail.
Sannan akwai farfesun kifi a wannan katafaren restaurant ɗin namu.
Akwai chips da kwai, sannan akwai chips da kaza, akwai doya da kwai, sannan akwai doya da kaza.
Ga kunun aya da zoɓo, ga tamarin.
Akwai mixed fruit.
Da sauransu.
Akwai nau'ikan shayi kala-kala, akwai green tea, akwai arabian, sannan akwai goruba, akwai zoɓo. Ina mutanen Singa, ina mutanen Kantin Kwari, ina mutanen Wafa, ina al'ummar da suke kasuwannin Kano gaba ɗaya. Duk mutumin da yake buƙatar abinci.
Ga duk wanda yake buƙatar delivery, za a iya kawo maka a duk inda kake.
Muna jiran ku, ku zo ku taɓa ku ji.
Albishirinku abokan sana'a ta 'yan fim.
Duk mutumin da zai fita aikin shi na fim, za mu iya kawo mai abinci a duk inda yake, duk inda yake so, domin muna delivery. Delivery ɗin nan da muke yi, muna iya kawo abinci a duk inda ake buƙata. Taken Zabuja Restaurant, nagarta, jin daɗinku da kuma aminci. A ci daɗi lafiya. Wallahi.
Alhaji, wannan yarinya ta riga ta daɗe da mutuwa.
Ta mutu?
Tabbas Alhaji, wannan ta riga ta mutu ai.
Alhaji ya kashe ta wallahi. Alhaji ya kashe ta.
A gaskiya kun yi sakaci.
Ana dole ne? To wallahi tallahi ka sani duk abin da ya faru da wannan yarinyar, wallahi tallahi sai dai kotu ta raba mu da kai.
Haba Alhaji Ma'azu.
Wallahi idan na rasa masoyiyata, wallahi kotu ce za ta raba ni tare da kai.
Cuta ta sanki ta yi mani wani kamu babu magani.
We, ha, na we tsaya, ko buge ni za ka yi ne? Ana tsaye da kai kana ƙoƙarin tafiya.
Ofisa, ya kai ne?
Fito, ina son in duba bayan boot ɗin nan naka.
Ka ce mene?
Fito mu duba bayan boot ɗinka, baka ji ne? Buɗe mana boot mu duba. Kai, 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 dakata. Dakata, kar ka shiga motar nan. Ina da sauran sacin, zan shiga in duba ciki. Officer! Officer! Arrest him! Arrest him! Arrest him!
Under arrest.
Kama shi, na ga wuka. Wuka da jini dumu dumu.
Zo nan, zo nan, zo nan, zo nan.
Sa, ranka ya daɗe, wuƙa fa na ɗauko a cikin motar shi da jini dumu dumu. Wannan ba ƙaramin criminal ba ne.
Musa, daga ina haka? An ce ma an ga wuka a motar ka duk jini haka daɓe daɓe.
Ranka shi daɗe, wannan wukan da ka gani, Alhaji ne ya aike ni gidan gona fa, na je na yanka mai kaji. Shine nake sauri kuma gida, shine na manta da ban wanke wukan ba fa.
Ok, a to rabu da shi. Yi tafiya, je ka kawai.
A ranka ya daɗe.
Je ka, je ka, je ka, je ka, je ka kawai.
Jimana. Wallahi sai na tona ma asiri duk abin da kake yi. Na sane da kai kar.
Wallahi ni na buga binka ta kowane hanya, kuma zan baka mamaki.
Haka kace?
Eh.
Za ka gani.
To mu zuba mu gani da ni da kai waye zai ci nasara.
Sai na tona maka asiri duk abin da kake.
Ah, me kake ne har yanzu baka tafi ba?
Da ni da kai wane ne zai yi nasara?
Za ka gani. You will see consequence.
Zo, wuce, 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 zo ka tafi.
Allah dai yana gani abin da kai ba daɗi. Ga ƙudiri na. Abin da ka yo shi za a yi ma, lamarinka yana da ɗamuni.
Sai bai ɗaga wayan ba. Maybe yana wani aikin ne.
Masu cin gadon mutane. A dai sani dai kar taraktar nan dai a siya da kuɗin mutane. Yawwa, kuɗin mutane dai, gadon mutane bai kamata a sai wani abu da za a dinga amfani da shi ba. Saboda kuskure ne ma a rayuwa.
Idan su mutane suna da gado ko suna da wani haƙƙi, ai karɓa za su yi, amma ba wai magana wani habaici habaici ne ko wani izgilanci izgilanci ba. Mutum da haƙƙin shi ba sai ya karɓa ba.
In dai a sake a sai abin hawa da kuɗin haram, ai mutum yana hawa raga-raga zai yi. Wallahi raga-raga.
A'a, aikin banza aikin wofi, wai ba ma jirgin ko da raga-raga, in raga-ragar ta zo za ka hana a yi. Ai wannan yana kan kowa, kai ma da kake zaune a mugun halinka sai wuta ta biyo dare ta babbake ka a gadonka, ba sai ka hau titi ba.
A ba da babbake ni akan mene? Ba ni ban ci kuɗin kowa ba.
To wanda ya ga an ci kuɗin shi.
Duniya ta riga ta sani, gari ma kowa ya riga ya gani.
An isa ne, An isa ne a ci kuɗin wanda aka ci kuɗin shi, in yana da inda zai yi sai ya yi.
mutane. Akwai.
Yawwa.
Akwai Allah, kai ka sani.
Kai ni abin da yake so in nuna maka har kullum ka ƙi ganewa. Da tsiya ka ce za ka bi da tsiya, ba za ka iya min ba. Amma kuma idan kana ganin za ka iya min da tsiya, to ga fili ga mai doki, na gaya maka, na sake gaya maka. Don haka duk wata tsiya da ka sani, duk wani firingedu da ka sani, ka yi shi.
Ka ce ga fili ga mai doki ko?
Sosai.
To saura su kuwa?
Ina saurare.
Za a gani.
Aikin afafafera kawai. Yaro na gaba sun yi gaba. Kana da yin abin da kake yi ne kawai, ina kallon ka. Amma ni na ga na san na take ka, ba wani abin da za ka iya yi, ina sauraron ka. In dai tsiya ce za mu zuba, za mu gani, kuma za a ji ni, kuma kai ne a ƙasa ko ka ƙi ko ka so.
Kai ba daɗi. Ga ƙudiri na. Abin da ka yo shi za a yi ma, lamarinka yana da ɗamuni. Allah dai yana gani abin da kai ba daɗi.
Ƙudirina. Ga ƙudirina. Abin da ka yo shi za a yi ma lamarinka yana da ɗamuni. Ƙudirina. Allah ma yana gani abin da kai ya bai yi ba.
Muna gabatar muku da ingantaccen maganinmu na gargajiya sahihi na Sarki Mai Tala.
Assalamu alaikum. Abin da Allah ya sa na tara ku a wannan rana yau Monday, ina da wani alfarma da kuka min shi na maganin gargajiya wanda na gaje shi ne gurin mai gida. Na zo mu taru a tallata ma waɗanda Allah ya sa bai sani ba. Ina da magani na mace in ba ta da ruwan nono ta aihu an rasa yadda za a yi, ga maganin shi na hannun dama na. Kuma ina da mai magani na ciwon kansa wanda ike in ya kai shi asibiti an yanke ya dawo, ni akwai inda zan yi Allah da gashi maganin a hannun haguna. Saboda haka kuma ina da wani magani wanda zan ba mutum shi, shine gashi nan na hannuna nan, firgici ko babba ko yaro, in Allah da aka yi wannan magani za a dace. To sannan kuma ina da wani magani a nan, shi kuma wannan maganin na ake ganin shi ciki, shi kuma wannan magani idan mata irin masu al'adar nan ya murɗe su, ciwon mara da sauransu, to akwai ga maganin sanan Allah yadda. To saboda haka shi kuma wannan magani da kuga ina cewa zan tallata shi, wasu sun sani wasu ba sani ba. Gado ne na wajen ma'aifina, ya rasu kuma ya bar mu wannan gado. Saboda haka jama'a, wanda bai sani bai sani, wanda ya sani kuma ya ma dan uwansa talle. Kuma ni gurin zama na samu naka, amma ainihin mai gidanmu ina nan a Ribasai, daidai Alfa Bello Ribasai, za a ce masa Alhaji Baba. In an zo nema na ko bana na a same shi, to an gani. Kuma ina da sarauta a fada a gundumar Rahama, ƙasar Bauchi. Saboda haka in ma ba a same nan ba, to nan nake da zama.
Za ku iya samun mu adireshin mu kamar haka: a nan cikin garin Saminaka, 'yan gada-gada, Albabello, gidan Alhaji Baba, Riverside, ko kuma ku tuntuɓe mu a nambar wayar mu kamar haka.
Hajiya Shatu, gaskiya ba ƙaramin daɗi na ji ba yadda kika ɗauke ni a matsayin ɗan uwa kuma masoyi.
Ai ni na gode Allah da har ka fahimtar da ni na sauke gaban da ke tsakanin.
Gaskiya na yi mamakin yadda kika saurin gano inda na dosa, amarya.
Ka san abu idan da alkhairi a ciki sai an sha ƙalubale, dole sai an yi haƙuri.
Wallahi shi yasa ko da wani lokaci, ko da sallah na je na yi, nake addu'a Allah Ubangiji ya nuna mana ranar auren mu. Mu sha biki ko kika ce?
To ai.
Haka nake son ji. To ki dan yi mun kallon ƙauna mana. Kin kashe ni wallahi. Hajiya Shatu, Hajiya Shatu. Amarya, amarya.
To yanzu ina za mu nufa?
Yanzu Kaduna za mu tafi, saboda na riga na samu wani labarin ɗan uwan Alhaji Dama, saboda mu ƙara samun wasu hujjoji. Gaskiya ina ga hakan shine mafita a gare mu. Amma kafin hakan, idan ba za ki damu ba, ina so mu fara biyawa ta gida kafin mu wuce.
To shikenan, duk yanda ka ce haka za a yi.
Musa.
Na'am, Daddy.
Ya na ka shigo a fusace, ranka a ɓace?
Daddy, kawai wani ɗan sanda ya ga wuƙa da jini a cikin mota na yana ta ƙalubalanta na.
To shikenan, kar ka damu, zan san matakin da zan ɗauka a kai. Kai haƙuri.
Ai kawai abin da za ka yi, Daddy, ka sa a dawo da shi gidan nan ya dinga mana gadi. Wallahi sai ya ga wulaƙanci kala-kala wallahi.
Shikenan, haka za a yi yadda kake so. Abin da nake so in tunatar da kai, aikin da na sa ka ina ta komai na tafiya daidai?
Ka ce mai, Daddy?
Aikin da na sa ka komai na tafiya daidai?
Yana tafiya daidai, Daddy.
Good, Allah ya maka albarka, ka je ka huta, zan neme ka.
Na gode, Daddy.
Yaro man kaza, dama a kasuwanci idan kana so ka yi nasara dole sai ka ci amana ko ta halin ƙaƙa, ko a ci amanar ka ko kai ka ci amana. Wannan shine nasara a irin rayuwa ta yanzu. Wannan shine salon kasuwanci irin na zamaninmu.
A ringa tafiya a hankali. A ringa tafiya a hankali.
Ofisa, kai, ya aka ne?
Wallahi ba na kashe shi ba.
Ban gane me kake nufi, me kake son gaya mun ne?
Wallahi ba na kashe shi ba.
Wai me kake faɗa ne?
Yallaɓai, a can baya.
Eh.
An kashe wani.
Gawa ka gani?
Gawa.
A baya nan?
Gawa na gani an yadda shi a yayi.
A ranka ya daɗe.
Eh, ku je.
Zan bi shi in gano me ke faruwa a baya. Wai gawa ya gani. Bishi bishi. Mu je, ku je.
Ku je ka checking sosai.
Ya ba da
Checking.
Kai, ina file ɗin wannan case ɗin na Isa?
Eh, na ajiye shi a cikin locker.
To ai na ta duba shi kuma ni ban gan shi ba.
Ok, to zan je in duba.
Gaskiya a duba ma kawo min shi.
Mu je!
Zan fara duba shi.
Shashashan banza, shashashan wofi, zauna! Ranka ya daɗe. Na yi na yi ya gaya mini waye kisa, in kuma shi ya gaya min yaƙi taurin kai ne da bawan Allah nan.
Faɗa mana gaskiya, kai kai kisan nan ko kuma waye?
Wallahi ba ni ba ne.
A'a, ka faɗa mana gaskiya.
Wallahi ba ni ba ne.
Ka san wanda
Allah baka nasara. Ba ni dama in dindima bawan Allah nan zai mana bayani.
A ɗauke shi ka kai min shi sai.
Tashi mu je kai kuma, tashi mu je. Ba ka tashi ba, ina ka tashi mu je kana mu. Ka za ka gwada mu? Ka yi kisan ka ce ka yi kisan ka ce ba zan dake ka ba. Yes, sir. A ranka ya daɗe, na kai shi na garkame shi.
Eh.
Amma ina da wata magana.
Eh, hanka mana me fa?
Kana ganin, ranka ya daɗe, wanda ka samu ka saki a titin nan, wanda na samu wuka da jini a motarsa.
Musa kenan.
Yawwa, yawwa shi. Ina zargin shi, ranka ya daɗe.
Eh, kuma ni ma na fara suspect naka. Domin da tun da ya wuce babu wani wanda ya ƙara zuwa ya wuce.
To.
Ka je za mu bincika abu. Zan nemi permission. Lallai za mu fara challenging ɗin shi.
Okay, sir.
Ya gida, ya ƙoƙari? Yanzu na ga ma'aikatan da sun zo wai tafiya da ɗana Musa. To abin da nake roƙon alfarma, za mu je gaisuwa rasuwan Abdul. Idan mun dawo ni zan kawo maka shi da hannuna. Na gode ofisa, Allah ya ƙara girma. Eh, ga su nan suna tsaye tare da ni. Okay.
Sa. Ok. To shi kenan, ba matsala. Ga nan zuwa.
Alhaji, wannan yarinya ai ta riga ta daɗe da mutuwa. Ta mutu?
Tabbas Alhaji, wannan ta riga ta mutu ai.
Alhaji ya kashe ta wallahi. Alhaji ya kashe ta.
A gaskiya kun yi sakaci.
Ana dole ne? To wallahi tallahi ka sani duk abin da ya faru da wannan yarinyar, wallahi tallahi sai dai kotu ta raba mu da kai.
Haba Alhaji Ma'azu. Wallahi idan na rasa masoyiyata, wallahi kotu ce za ta raba ni tare da kai.
Cuta ta san ki ta yi mini wani kamu, babu magani.
Muna gabatar muku da ingantaccen maganinmu na gargajiya sahihi na Sarki Mai Tala.
Assalamu alaikum. Abin da Allah ya sa na tara ku a wannan rana yau Monday, ina da wani alfarma da kuka min shi na maganin gargajiya wanda na gaje shi ne gurin mai gida. Na zo mu taru a tallata ma waɗanda Allah ya sa bai sani ba. Ina da magani na mace in ba ta da ruwan nono ta aihu an rasa yadda za a yi, ga maganin shi na hannun dama na. Kuma ina da mai magani na ciwon kansa wanda ike in ya kai shi asibiti an yanke ya dawo, ni akwai inda zan yi Allah da gashi maganin a hannun haguna. Saboda haka kuma ina da wani magani wanda zan ba mutum shi, shine gashi nan na hannuna nan, firgici ko babba ko yaro, in Allah da aka yi wannan magani za a dace. To sannan kuma ina da wani magani a nan, shi kuma wannan maganin na ake ganin shi ciki, shi kuma wannan magani idan mata irin masu al'adar nan ya murɗe su, ciwon mara da sauransu, to akwai ga maganin sanan Allah yadda. To saboda haka shi kuma wannan maganin da kuka ina cewa zan tallata shi, wasu sun sani wasu ba sani ba. Gado ne na wajen ma'aifina, ya rasu kuma ya bar mu wannan gado. Saboda haka jama'a, wanda bai sani bai sani, wanda ya sani kuma ya ma dan uwansa talle. Kuma ni gurin zama na samu naka, amma ainihin mai gidanmu ina nan a Ribasai, daidai Alfa Bello Ribasai, za a ce masa Alhaji Baba. In an zo nema na ko bana na a same shi, to an gani. Kuma ina da sarauta a fada a gundumar Rahama, ƙasar Bauchi. Saboda haka in ma ba a same nan ba, to nan nake da zama.
Za ku iya samun mu adireshin mu kamar haka: a nan cikin garin Saminaka, 'yan gada-gada, Albabello, gidan Alhaji Baba, Riverside, ko kuma ku tuntuɓe mu a nambar wayar mu kamar haka.
Sunana Safiya.
Ka gaya wa ƙanwana na gode, yau kwana na 3 a asibiti, amma ta kasa zuwa ta duba ni.
Alhaji.
Gashi har an sallame ni na dawo gida bata zo ta duba ni ba.
Amma dan Allah dan Annabi, kowaye ina irin ɗurayen gona ya. Yawa. Yawa. Yawa ya ce.
Kin zo yin me a layin nan?
Na zo neman Habiba ne.
To ina so ka sani.
To ka sani, in dai kana so ka burge ni, ka bar wasiya lokacin da ka mutu a birne ka da AC da kuma talabijin ɗin da ka sa a bangonka.
Da talaka da mahaukaci da dabba duk abu ɗaya nake kallon su.